Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa cikin labaran da muke tafa da shi tun daga ƙasar ta Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali akan abubuwan da ke faruwa. Masu sauraro, ka biyo mu a ƙarshen wannan bidiyo namu domin ka ji wato gagurtaccen martani da shugaban Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu yayi akan martanin da wato Atiku Abubakar yayi da kuma batun wato Peter Obi duk a ƙasar ta Najeriya, inda za mu je ma wato Jamhuriyar Nijar akan matakin da wato shugaban majalisa, shugaban ceton ƙasa wato Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani a yanzu haka ya sanar. Amma za mu faro ma daga ƙasar ta Najeriya, inda duk za mu je ma wato batu akan rikicin ƙasar Iran da kuma wato ƙasar ta Amurka, wane mataki ake ciki a wannan lokaci. Wanda a ƙasar ta Najeriya tun bayan wato martanin da wato Atiku Abubakar ya yi akan batun dawo da tallafin man fetur a ƙasar ta Najeriya ya jawo baya da ƙura, domin babu shakka 'yan Najeriya da dama na goyon bayan wato wannan batu na wato Atiku Abubakar ɗin. Domin babu shakka mutane da dama na ganin cewa janye tallafin man fetur a ƙasar ta Najeriya yana daga cikin abin da ya jefa ƙasar a cikin wannan tsadar rayuwar da ake ciki, wadda mutane ke fuskantar shan wahala. Sai dai babu shakka shugaban ƙasar na Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya bayyana da cewa wato babu ke wato kuɗaɗen da ake yi da kuma wato tafiyar da su ba bisa ƙa'ida ba na wannan lamari, wanda shi ne ya sa wato shugaban ya janye wato wannan tallafi. Wanda babu shakka wato shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da cewa a yanzu janye tallafin man fetur a ƙasar Najeriya ya kawo ci gaba da dama. Amma wato wasu na ganin cewa wato janye tallafin man fetur ɗin na ganin wato koma baya ne. Sai dai babu shakka shugaban Tinubun ya bayyana da wato janye tallafin man fetur ba wai koma baya ne a ƙasar ta Najeriya ba, kuma janye tallafin man fetur ba shine jefa wato ƙasar a cikin wannan hali ba, sai illa wato ɗimbin ci gaba da aka samu da kuma yawaitar tattalin arziki a ƙasar ta Najeriya. Sai dai kuwa Atiku Abubakar ɗin ya bayyana da ba haka ba, wanda hakan ya ci gaba da wato kawo cece-kuce a ƙasar ta Najeriya, musamman bayan wato bayanin da wato Peter Obi ya bayyana a wannan lokaci. Kada da ya shafa, masu sauraro, idan ya kasance wani shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ki mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. A yanzu haka wato 'yan Najeriya da dama wato kayukansu ya rabu gida biyu, domin babu shakka wasu na goyon bayan wato kalamin wato shugaban ƙasar wato Bola Ahmed Tinubu na wato ci gaba da janye tallafin man fetur, wanda hakan zai ci gaba da wato kawo tattalin arziki a ƙasar. Sai dai wato wasu na ganin wato bayanin wato Atiku Abubakar shine gaskiya a ƙasar ta Najeriya, domin babu shakka wato janye tallafin man fetur a ƙasar ya jefa wato 'yan ƙasar a cikin wani hali, domin babu shakka da a ce har yanzu akwai tallafin man fetur a ƙasar, to fa babu shakka ba za a faɗa wato irin wannan hali da ake ciki ba. Sai dai yanzu haka wato masu sauraro, muna so mu ji ra'ayinka akan yadda kake kallon wato wannan lamari na batun wato janye tallafin man fetur ɗin. Shin a dawo da shi ne ko kuma wato rashin dawo da wato tallafin man fetur ɗin a ƙasar ta Najeriya wato shine ya fi? Wanda yanzu haka mutane da dama na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu, wanda babu shakka kawo har yanzu abin da ke faruwa wato ƙasa jam'iyyun adawar na ci gaba da sukan wato gwamnatin mai mulki ta Bola Ahmed Tinubu, wanda ta gaza ga wasu abubuwan. Sai dai wato gwamnatin na bayyanar da cewa tana iya bakin ƙoƙarinta ganin ta cike dukkan wani gurbi na wato alƙawarurrukan da ta ɗaukarwa wato 'yan ƙasar na zaman lafiya da kuma wato yaukaka tattalin arziki da kuma shauran abubuwan da wato ta yi alƙawari.
Mu ne nan muka kama ƙarshen wannan labarai namu, amma kada ka manta, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.